Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Alhamdulillah malam. Wallahi na ji daɗi ga yanayin yadda kuke tafiya tsakanin kai da ɗan uwanka. Ba wata matsala, ba tashin hankali malam, kanku a haɗe yake. Wallahi malam, ni dai na fi kowa jin daɗi a rayuwata.
To ai daman Laraba, shi zumunci wani abu ne da yake wajibi ne a yi shi. Kuma haka ake so a rayuwa, ya zama ɗan uwa da ɗan uwa su zama ɗaya. Ya zama wannan ina iya tallafar wannan, wannan ina iya taimakon wannan. Abin da ya gaza sai ya taimake shi. Sannan kuma shi zumunci wani abu ne wajibi da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta shi a tsakanin ƴan uwa. Kuma akwai hadisai na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake ta magana akan zumunci. A aljanna nan da kike ji ana faɗa, babu yadda za a yi mutum ya shiga aljanna sai Allah Ubangiji ya sa an tsayar da shi a bakin sirati. An kawo amana an ajiye, an kawo zumunci an ajiye, kamar inda nake ɗin nan dan gwargwar. Sai an binkita an ga mutum ya riƙe duk wata amana da aka ɗora masa, ya riƙe? Eh, ya riƙe.
Ya kula da duk wani zumunci na ɗan uwansa wanda ya shafe shi, ya kula, to sannan sai ita ka sirati ya tsallake ya shiga aljanna. Amma duk inda mutum ya kai da iya ibada, duk inda mutum ya kai da iya gwalangwaso na san shi a sai musulmi ne, to aljanna ta haramta a gare shi matsawar bai riƙe zumuncin da Allah ya dora masa ba. To sai kiga kamar muna yin wasa da abu, muna ganin kamar a wani abu ne abin da ya kamata a kula da shi ba. To sai mutum ya gama rayuwarsa tsab a nan, yana ganin wani abu ne mai sauƙi ya shiga aljanna, kuma da ya je tarar ba haka ba ne. Rashin riƙe zumuncinsa ko tozartar da zumunci na ƴan uwansa ya sa an kwantar da shi a ƙasa bai samu shiga aljanna ba. Allah ya kiyashe mu.
Gaskiya ne malam. Ani malam babu abin da yake min daɗi a cikin rayuwata. Kaga idan na tafi sabgar biki ko suna ko kuma in zo in tadda mutane haka abokanku suna zaune a gindin bishiya. Sai ka ji ana cewa ai matan wane ce. Sai ka ji ana cewa da kai da ɗan uwanka kun haɗa kanku. Kuma a can ɗin ma gidan bikin haka mata ma sai ka suna cewa ke ne wance babu ruwanki Laraba. Ai da mijinki da ɗan uwansa sun haɗe kansu, babu mai jin kansu.
Kuma suna taimakon mu ba.
Kuma suna taimakon junansu wallahi. Wallahi sai ka ji hankali na ya kwanta na ji daɗi wallahi.
Dama zancen yana taimakon su ba.
Wallahi.
Ta da mun ƙarashin magana kenan. A ce yana taimakon su.
Wallahi. Eh haka ne kan wallahi malam.
To ai alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Tunda na zo ban ga girma Laura ba, tana ina ne?
Ta je ɗiban ruwa malam a burtsatse.
Wato Laura dai ba ta gajiya. Ita kenan dai cikin aiki sai ka ji agogo.
To malam ya za a yi? Malam kai ka riga ka san ƴa mace. Idan baka koya mata aiki a cikin gida ba gidan wani zata, ko ba haka ba? Amma idan ta saba aka kai ta gidan mijin nan sai ga babu wani abu da zai dame ta. Babu wani abu kuma da zai gagare ta. Shi yasa za ka ga wanki, wanke-wanke, shara, duk da nake koya mata da girke-girke. Shine kawai.
Gaskiya ne Laraba. To Allah ya saka miki da alheri.
Amin amin.
Allah kuma iban mu tare.
Amin amin. Amin amin.
To, Laure. Laraba na shirya ni zan. Ni na gama shirya zan fita.
Ubangiji Allah ya ba da sa'a malam.
Amma dai ba buƙatar komai ko?
Eh ba komai, amma kuma malam akwai wani abu.
Menene ke faru?
Daman tsakanin kai da ɗan uwanka ne wanda yake da buƙatar kullum ka dinga zuwa gurinsa. Kuna gaisawa da shi. Shi ne isa dama na ce bari in maka magana a kai.
Na wuce Laraba. Daman kin san babu wani abu tsakanina da ɗan uwana. Ɗan uwana duk abin da nake so kin sani yana yi min. Abin da ban nema ba ma yana yi min. Matarsa ita ce take matsala a tare da ni. Ko da wani lokaci bakin zuwa gidan ɗan uwana nake so yi. Ni a buƙata ta ma ya zama kullum ina tare da shi. Amma ita Laraba ba ta ɗauka cewa ni jinin Alhaji Balarabe ba ne. Ni kamar bare take kallo na, don haka take yin wulaƙanci da jefar da maganganu da wasu irin kallo wanda ni ba yaro ba ne, irin wannan kallon na sa abin cike ne. To wannan abin da take yi ne shine raina baya son sa, nake ganin idan na ɗan gusa na ba ta waje watakila za ta ɗan sarara.
Gaskiya ba shi da daɗi malam. To amma malami a yanda na gani rashin hankali ne irin namu na mata. Tsakanin ni da ita ai mu bare ne a tsakaninku ko ba haka ba? Kaga mu ba za mu shiga tsakaninku ba ko? To ya kamata a ce ta tunani ke hankali. Babu ruwanta da zumuncin ku. Ko? Amma ita ba za ta ga haka ba kuma don haka kai ma malam ba za ka ɗauki ta sata ba ka ce ka ki zuwa gurin ɗan uwanka saboda ita ba. A'a, ka je gurin ɗan uwanka ku dinga gaisawa da shi tunda yana da buƙatar ka je ku riƙa gaisawa a kullum iganka. To don haka a yanzu ma ka je ka ku riƙa gaisawa da shi babu ruwanka da ita.
Gaskiya dai Laraba, Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Allah ya saka da alheri. Wallahi ni da kaina irin wannan tana zuwa zuciyata. Amma tsoron wannan wulakanci sai isa dole in haƙura ban je wajen ɗan uwana ba.
Haka ne, a yi haƙuri.
To, zan fita.
To shi kenan, a da lafiya, Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a.
Baba za ka fita?
Zan fita.
A da lafiya.
To Allah ya sa. Ana nan ana ta aikin ko? Allah taimaka.
Amin.
Ina da
To, a da lafiya, Allah ya kiyaye.
Kin kusa gamawa?
Na kusa.
To, ki gama ki dora mana sanwa abincin rana ko?
To, me za a dafa?
Gero da wake. Fi daɗi ai. Kai, ai wannan ko.
Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, ya Ubangiji. Ubangiji, ina roƙonka da irin sunayenka tsarkaka saboda alfarmar annabinka sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji, ka tsare dukiyar ɗan uwana. Allah Ubangiji, ka azurta ni da ni da ɗan uwana. Allah Ubangiji, duk wani sartsi da zai shiga tsakanina da ɗan uwana, Ubangiji Allah ka kawar da shi. Duk wani tashin hankali na duniya, Allah Ubangiji, da zai faru a tsakanina da ɗan uwana, Allah Ubangiji Allah ka azurta mu arziki wasi ka yi bisa saboda Muhammad Rasulullahi. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin malam.
Laraba, ke da na bari kina bacci shame shame, ashe farka kika.
Malam, juyi na je yi kuma tariya turnike ni, sai ni tarin da na yi kuma sai na ga kana sallah kana addu'a. Sai na ce to bari in tashi a shafa da ni nema.
Gaskiya ne wallahi. Kin ga wannan rayuwa tamu, babu yadda zai yiwu a rayuwar nan yanzu ka zauna haka kawai. Sai ka tashi cikin dare, tsakiyar dare, ka yi sallah, ka roƙi Ubangiji ya baka arzikin duniya da lahira. Ka roƙi Ubangiji ya kiyaye ka sharrin duniya da lahira, shine za ka zauna lafiya a wannan rayuwar.
Wannan gaskiya ne malam.
Allah ya ci shi mu.
Amin. Allah ya sa mu dace, Allah ya amsa.
Ubangiji Allah ya tsare mu. Allah ya kare mu. Assalamu alaikum.
Amin alaikum. A'a. Malam.
Laraba.
Na'am.
Laraba, albishirinki.
Goro malam.
To tafiya birni zan yi.
Tafiya birni malam.
Eh, ki je ki ɗauko jakan nan tawa, ki zazzage min ita a mai da kayan ciki, zan yi tafiya.
Malam, ka san da tafiya birnin nan tun da wuri baka gaya min ba?
Wallahi abin da isa ban gaya miki ba. Kin san a jiya na yi aiki da yawa. To wannan gajiyar aikin ita ce ta jawo. Na manta ban gaya miki ba.
Ba komai malam. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
To amma in Allah ya yarda da asusu ba fari ana idar da sallah, abin da zan yi kawai addu'a zan yi.
Yaushe ne?
Sai in ɗau jakata sai in wuce.
To, Ubangiji Allah ya nuna mana gobe.
Amin saboda amin amin amin.
Kai mu.
Akwai ki ɗauko jakas ki zazzage saboda koda da ƙwarka a ciki kin ga za su fita.
To. To. Allah ya nuna mana. Allah ya nuna mana.
A ki ƙara shara.
A'a, malam.
A ki ƙara shara.
Ai aikin ka ya fi sharan nan wallahi.
Ba yi ɗaya ai.
Malam, a'a. Na. Kwashe wa'annan kayan sai ki ci. Ai wanki ma mun ci ƙarfin su dan ma an kai ma can gidan ma wanke. Ci ƙarfin wanki. Kayan malam ma. Ki gama dan Allah da Annabi ki dora mana abincin rana, yunwa nake ji wallahi.
Ni ma ita nake ji inna.
To, abinci da aikin gari ba zai dafa kansa ba ko? Sai an dafa shi ko? Aiki maza ki shanye.
Ni ko inna ina baba?
Malam? Malam ai ya je binni.
Binni?
Gidan ƙaninsa Alhaji Balarabe. Menene?
Ah, ba komai. Kawai dai ina tsoron wulaƙancin Anti Maryam ne, kin san halinta.
To me abin tsoro? Saboda wulakancin Maryam shikenan kuma sai ya ki zuwa gurin ɗan uwansa? Ai dole ne ya je gurin ɗan uwansa su sada zumunci ko? Babu komai, Allah zai dawo da shi lafiya. Ko ba haka ba? Amma dan wani wulakanci da menene sai ya ki zuwa gurin ɗan uwansa? Ai ba zai ki zuwa ba ko? To, kin gani?
Ya san da ya san dai. An dawo? Ya san.
Yanzu sai yanzu kake wannan sharar?
A'a, dama bako ne da ya zo shine na buɗe mai ƙofa ya shiga.
What?
Eh.
Bako ya zo gidan ka buɗe masa falo na shiga? Kai wani irin shashasha ne jahili.
Ai ba kowa ba ne Hajiya, Alhaji babba ne. Alhaji babba ne ya zo.
Ko liman ne. Ba malam babba ko liman ne ya zo. Dan me yasa ba za ka ajiye shi a ɗakin ka ba? In ya so idan na zo in na ga dama in shigo da shi. Kawai sai ka zo ka buɗe min na baza komai nawa a ciki, ga gwalagwalai na, ga kuɗaɗe na business duk ga su nan komai a baje, ka kama ka shigo min da mutum ciki. To ka shiga hankali ka, daga yau sai yau idan ka ƙara kawo min wani ka buɗe masa ɗaki na, ko waye shi ko wace ce ita, wallahi za mu gaure ni da kai.
To Hajiya, ya haƙuri. Amma fulawa kullum ni kenan ban sha mari ƙarfe 8 wani sha 9. Amma wannan aikin fa akwai samu amma akwai takaici.
Haba Musa. Yaya haka zaka shigo mutane gida ba sa nan kawai ka zo ka zauna a falo har kana kallo? Haka ake yi?
Hajiya Maryam, kike nufi?
Ai gaskiya na faɗa. Ka shigo gidan mutane ba sa nan. Ai bai kamata ka shigo har cikin falo na ka zauna ba. Sai ka jira har sai mun dawo mun ma izini ka shigo.
Hajiya Maryam, kina nufin gidan ɗan uwan nawa, shaƙiƙi na, ƙanina, uwa ɗaya uba ɗaya, ba ni da ikon da zan shigo cikin gidan sai na yi izini, na nemi wani izini sannan zan shigo cikin gidan? Ko ku kina nufin cewa wannan gidan gabaki ɗaya ya gina shi ne saboda ke, babu wani ɗan adam da ya isa shigo cikin gidan sai ke kaɗai?
Dan ni ya gina. Dan bai gina shi dan ku ba. Dan da dan ku ya gina ƙauye zai je ya gina mu. Dan ni ya gina. Saboda haka gidana ne, ina da iko duk baƙon da zai shigo gidana ya yi sallama, in ne masa izini ya shigo, mun masa izini bai koma. Amma haka ake yi kawai ka shigo da girmanka da gemunka, kai fa malami ne. Sai aka ce idan ka zo gidan mutane ba sa nan kawai ka buɗe falo ka shigo ka zauna dan gidan ɗan uwanka ne?
To yanzu ni da na shigo nan wajen, mai gadi ne ya yi laifi ya bani nan waje in shigo saboda shi ya san girma na, ya san kimata, ya san darajata, ya san kowane ne ni, kuma kowane bako idan ya zo gama gari a nan ake ajiye shi. Ni ne na yi laifi da na shigo cikin nan.
Ba wani gama gari da nake ajiyewa a nan, sai ne wa mutum izini yake shigowa nan, ga masaukin baki can. Kuma shi ma mai gadin na gaya masa daga yau idan ya ƙara saukan mun wani bako a cikin falo na ba da izini na ba, a bakin aikinsa.
Shikenan. To zan fita.
Kana da ɗan uwa shi kenan sai a to kowane lokaci a zo a zauna mu falo da nake zama da na baki shi ne shi ma zai zo ba su zauna a boys quarters mana har ɗan uwan nashi ya zo. Ba zan yarda da wannan tsarin ba.
Matar ɗan uwana, matar ƙanina. A ce ta riƙa gaya min irin waɗannan maganganu, miyagun maganganu.
Malam, Alhaji Balarabe ya gamu da bala'i da masifa malam. Yanzu ba yanda za a ce ɗan uwan mijinta, ƴan uwan Balarabe kenan, ba yanda za a ce su kama hanya su je gidan Balarabe, ce za su je su zauna a gidan Balarabe ko kuma je su ba shi wata shawara saboda Allah. Sai ta yi wannan ta jujjuya ta yi kullun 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 ta kicin kicin shikenan kuma.
Babu yadda za a ce matar ƙanina tana rashin mutunci a tsakaninmu, a ce kuma ni babba ni ne zan shiga tsakani in ce zan yi mata tsawa. Wannan bai dace ba. Inda kamar a ce ke ce kike yin ba daidai ba, to wannan daidai ne in tsaya tsayin daka in nuna miki mutuncin ɗan uwana ta kowace hanya, sai kin bikin daina. Amma tun da shi ne ƙarami, ni ina wa ba zan iya nuna matarsa da ɗan yatsa ba. Dukkan amar zan mata, in ma zan yi magana sai dai in yi mata nasiha.
Shi yasa dama ni tun farko ban goyi bayan baba ya je ba, na san inda ya je sai ya dawo da ɓacin ran wannan mata. Kuma wallahi za ta aikata abin da ma ya fi haka.
Ke Laure, da kai yau idan muna maganar abin da ya shafi ɗan uwana, kada ki sake yin magana. Ɗan uwana ne, uwa ɗaya uba ɗaya, jini na, shi na fara samu kafin in same ki. Wannan magana da muke yi ta matarsa ba magana ke bace, tunda ke ya ce, kar ki ƙara sa baki a ciki. Kin ji na gaya miki ko?
Malam, babban bakin ciki na a nan. Ni ɗan abin da ake kawo mana, kar ta zo ta wani kulumboto a kai. Ta hana abin da ake kawo mana cikin gidan da muke samu muke rufa kanmu asiri malami, abin da kawai fi damuna a rayuwa kenan wallahi.
Laraba.
Na'am.
Kar ki samu damuwa. Dukkanin abin da Maryam za ta hana Alhaji Balarabe yi mana ba komai ba ne. Tun da dama can Alhaji Balarabe shine sula, Allah ne yake ba mu. To idan ta hana shi ya ba mu, to Ubangiji zai kawo wani dalilin ko wata silar ya ba mu abin da za mu ci.
Amin.
Kwantar da hankali. Allah ya sauka.
Allah ya raba shi da wannan masifa. Allah ya yaye masa wannan masifa, Allah ya canja masa mata ta alheri.
Wai dan rashin mutunci sai ki tashi ki tafka abin da ya kamata ma a ce kin bar gari dan kunya, amma ki zauna ki murtuki. In ban da rashin mutunci a ce wana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da ya zo gidan nan, ki rasa wanda zaki ciwo mutunci, ki rasa wanda zaki wulaƙanta sai dan uwana.
To wai yanzu duk wannan magana da kake yi menene a ciki? Gidana ne fa.
Ta ya kai zama gidanki?
Ina da iko a gidan nan tunda ni iyalinka ce, gidana ne ni da ƴaƴana. Aya za ta takura mu.
To shikenan da
Kana tsammanin ba za su zo ba ne? Ko kana da tabbas akan ba zan haihu ba?
To su zo mana. Kullum sai ai ta lissafin dokin sarkin Rano. Ina yayan suke? Me jiya ta yi bare gobe? Haba do Allah do Annabi. Don Allah ki riƙa tunani, ki riƙa tunani do Allah do Annabi. Ai ana barin halattan kunya. Yanzu ni haka nake wa ƴan uwanki? Haka nake wa ƴan uwanki? Shikenan ni kuma ni to na ji na gina gida domin ki. Tunda domin ke na yi, ni ma ki mutunta nawa mana.
Da an tashi magana ƴan uwana ƴan uwana ƴan uwana, ka nuna mun bambanci, ka nuna mun ba ni da matsayi, ba ni da kima a idonka. Komai sai dai ƴan uwanka ka sani, ni baka sani ba. Bayan ni ce iyalinka, ni na kusanci da kai fiye da kowa.
Bambanci ke kika nuna, ke kika ni ban taba nuna bambanci tsakanin wani na jikina da wani naki ba. Amma a kullum ke ƙoƙarin ki sai kin nisa, ni ban san irin wannan kiyayya ba wallahi tallahi. Ban san irin wannan kiyayya ba.
Wannan ba wa ma ni ko darajar naki ba. In kin san darajar naki. Tun da nake a duniya ta ban taɓa ganin wulaƙanci da cin mutunci da tona asiri irin wanda matarka ce min ba san da nake gidanka. Abinda matarka take ta ɗauka ita ce take da mallakin gidanka ba kai ba.
Tana nufin kamar kai baka isa da ita ba. Shi yasa take cin mutuncin ɗan uwanka shaƙiƙinka.
Ka yi haƙuri yaya. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Wannan shine daman dalilin zuwa na. In taushe ka da don Allah ka yi haƙuri. Kuma wani abin da baka sani ba yaya shi ne. Da ka ga irin cin mutuncin da ne mata akan wannan abin da kai da ta maka. Wallahi wallahi da za ka yi mamakin abin da ne mata.
Malam, ka yi haƙuri don Allah. Tunda dai kaga ya same ta yi mata magana. To don Allah don Annabi ka yi haƙuri malam. Kuma tun da gashi nan ya taso da ƙafarsa ya zo ya sa ƙara baka haƙuri. Ka ƙara yin haƙurin don Allah.
To, shikenan wannan magana ta wuce.
Na gode.
Amma Alhaji,
Na yaya.
ina roƙon wata alfarma guda ɗaya a wajenka.
To, ta mece ce?
Alfarmar da nake roƙa a wajenka kuwa ita ce, ka tsaya ka sake jan hankalin matarka. Ka sake nuna mata muhimmancin da nake da shi a wajenka. Ni yanzu matsayina a wajenka, uba ne fa ba yaya ba. Domin sai da na saki nono sannan ka kama. Ni da kai ‘yan uwa ne, ‘yan uwan ma kuma na jini, kaga ba za a taɓa raba mu ba. Za ta iya yiwuwa rayuwa ta juya, halin rayuwa in juya, ita ka canja ta. Amma ni babu inda za ka yi ka canja ni, sai dai idan mutuwa ce ta raba ni da kai.
To yaya, zan ƙara nusar da ita kamar yadda nake yi a baya. Na yi maka wannan alƙawarin. Ina tabbatar maka zan ci gaba da jawo hankalinta don ta fahimci muhimmancin ku a gurina. Kuma don Allah don Annabi ina ƙara baka haƙuri yaya. Ina ba ku haƙuri don Allah don Annabi akan wannan abin da ya faru. Sai dai ni ma yaya ina roƙon wata alfarma guda ɗaya.
To me yake faruwa kuma?
Wannan yarinyar nake so a bani ita in tafi da ita can birni wajena don ta ci gaba da karatu a can.
Alhaji Bala.
Sharo, sharo.
Lafiya kuwa?
Ba komai, ba komai dakta.
Ba komai. A matsayina na dakta ka ce ba komai. Mu da muka patient ko da yaushe mun san yanayin mutane da suke zuwa. Tun da kana ka dubai hankalinka kwata-kwata ba a cikin. Yanzu yaron da na ɗazu wanda Allah yake a makarantar nan da ka bige shi. Me yake faruwa ne?
Dakta ba komai. Ka san ka ce shi labarin ango na amarya.
Ba fahimce ka ba.
To ai dakta ba dai abin da baka sani ba kusan irin zaman da muke yi da ita Hajiya. Ko ba haka ba ne? So kusan ni a rayuwa dai ka dai gani ba abin da Allah bai mun ba. Babu irin abubuwan da Allah bai bani ba. Amma duk sanda na tuna ko kuma na kalli irin zaman da muke yi da baiwa Allah nan, gaba ɗaya hankali na a tashi. Ni bata bar ni na zauna a haka dai in gani sai ka ce lafiya mu lau. Amma ta dalilin ƴan uwana na tabbatar maka daidai da numfashi ba ta iya bari sai numfashi. Na rasa ta inda zan ɓullo mata.
Akan wannan zaka dinga ɗaga hankalinka? Me zai hana ka nuna wa cewa ka fi son danginka da komai?
A'a, ai ta san ina ƙaunar ƴan uwana. Ta sani sarai. To wannan ƙaunar da nake wa ƴan uwana ita kuma ita ce ba ta so.
To ga shawara ɗaya zan baka. Ka ɗauko su cancakan ka dawo da su nan gida.
Wa, ƴan uwan na shi ɗan uwan na.
Me zai hana? Ba gidanka ba ne?
Kai, kai. Ina. To wai suna nesa ma suna ƙauye ya aka cika. Bari a ce na ɗauko su na kawo su nan gida.
Kamar ya? Gidanka ne ba.
Ta sani sarai ba abin da nake ƙauna kamar ƴan uwana. Kaga wannan da aka rasa aka bar mu tare da shi. Wallahi Ni na san ina kallon irin wasiyar da mahaifinmu ya bar mana akan ya bar min akan sa. Ba na ƙaunar wani abu da zai tada masa da hankali.
Abin da nake so da kai. Try it.
Try. Anyway, try. I'll try. Bismillah, bismillah, sha ruwa sai abin nan. To, ni ina ganin
Alhaji, Alhaji, ina ta magana, ina ta magana. Ka yi shiru ka ƙyale ni, tun jiya nake maka magana, dan Allah.
Maganar da ke ta yi, shi ki ta wannan maganar da ke.
Maganar sarƙoƙi na, Alhaji, nake so a canza mu. Sun kwana biyu, wajen shekara 2, kusan shekara 2.5 fa har yanzu ina ta sa abu.
Tun ji kike magana kuɗin sarƙa waye waye waye. Nawa ne kuɗin nan ne?
Ko miliyan 2 ka bani sai in san yadda zan yi in siya haka da su awarwaraye da wani ko sabbi ne in siya.
What? You're
Ka siyo wa'ancan.
not serious. Na jin wani abu kanki yanka.
Kamar yaya?
Ke ci kenan ba ki da wani zance a baki kuɗi ki sai sarƙa, a baki kuɗi ki sai ɗan kunne, a'a za ki sai leshi, kuma in aka ce ne ki tashi ki.
Yanzu idan baka yi min ba, wa za ka yi wa tafi ni?
Wa zan yi wa? Masu zuwa ai akwai wasu banda yan uwa ne?
Yan uwa. Saboda yan uwanka kake aure? Shi yasa za ka ƙi musu ka yi musu?
Ke ki doke dala ki kaka ki. Yanzu da ana kawo magana za ki fara magana yan uwa, ki fara kawo maganar segregation da zo ba wannan magana da ke yi ba. Amma dai I have so many abubuwa, mutane da waye waye da sauransu a kaina. So please. Ki amfani da wannan dala ki sani da
A tsakanin da kai Alhaji haka muka zama? Haka na zama a gurinka?
ki biyo ki da kan.
Shi kenan dai mutum bai haihu ba komai zai iya gani. Ba ɗa ba jika, amma ba za a yi min abin da ya kamata ba, an tara dukiyar to wa aka ajiyewa. Ta ya ma za a yi in zauna a gidan nan? Wai a je a tattaro min mutanen ƙauye a kamun nan in zauna tare da su. Ta ya za a yi zauna da su? Wani irin zama za ni? Ni da gidana?
Yo wani irin 'yan ƙauye. 'Yan ƙauye ai larura ne. Ya ma zama zai yiwu da mutumin ƙauye? Shi kuma haka tsarin shi ya zo da shi?
Ban san dalilin sa na yin haka ba. Kawai ya je ya ɗebo min mutane zuwa ɗaya. Ta kai masa ina neman mai taimaka min aiki a gida ko na abu.
Ai ko yanzu yanzu nan zan warware miki wannan. Don wallahi wannan ba abin sanya ba ne ba. Ai ba za a yi sanya da irin wannan larurar ba. Kawo kunnenki.
Ban kashe ƙawata.
Ai ba haka ba za ki tsira da mutuncinki da kwanciyar hankalinki ba.
Ha!
Akwai hangen ne.
An ce wanda ya riga ka bacci, ai dole ne ya riga ka tashi. Ai gaba ɗaya ni lissafi na ma ya ƙwace, na rasa menene abin yi. Shi sa na ce bari in
Kai wallahi tallahi kin san mu akwai hangen nesa, akwai tunani.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Lafiya ba gajiya.
Sannu da zuwa. An ja hanya.
Wallahi.
A'a. Sannu da zuwa.
Ina Laura ne?
Eh, ai ta tafi nan burtsatsen iban ruwa.
Ikon Allah.
Salamu alaikum.
To, Allah kenan an ji an bar.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya kalau, lafiya ba gajiya.
Lafiya.
Lafiya kalau.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu sannu. In ji dai ba a kokowa ba a babu ne.
A'a, ba ai ba.
Wato, ya yi dama wani abu ne na can a birni na ƙara samun wani gida ne na saya, kuma da na gama gyara shi na ce to bari in zo in shaida muku gaba ɗaya, sai ku tattara gaba ɗaya sai koma can. Kaga shikenan duk mun haɗe muna kusa mun huta da irin wannan na nan wannan na can, duk dai korin lokaci aka buƙaci juna za a ga juna. Sai nake ga yafi wannan zaman kowa duk ana nesa. Ƙanina, har yanzu kana nan a cikin mafarkinka na kulafucin sai ka ɗauke mu, ka shigar da mu cikin gidanka mun zauna da matarka.
Tare da cewa ka fi kowa sanin halin matarka. Bara zuwa bana jifa ɗaiɗai nake ɗauka in shiga gidanka don in sadar da zumunci na da kai. Amma in na shiga sau 199 sai na fito da bakin ciki. To yaya kake gani idan aka ce mun ɗauki kanmu gabaki ɗaya mun je mun zauna mun tare da matarka? Wallahi na tabbata wata ran sai ta zo ta yi maka abin da kai kanka ba za ka iya mantawa da shi a rayuwarka ba. Kuma sannan in ka duba a cikin ƙauyen nan yanzu muna da ragowar dangi wanda suke da buƙatar taimako a wajena ko da na shawara. Idan aka ce na ɗauki kafa na je mun tare da kai a binni, to ai kaga zumuncin namu ya lalace kenan. Wata ran sai a wayi gari ba za a iya sadar da kowane irin zumunci namu ba.
Gaskiya ne. To ya kai haƙuri. Dama wallahi ni duk ƙoƙari na wato in sauke nauyin da yake da ya rataya a kaina naka. Wanda ka ce babban wa uba, dole inda wani abu duk abin da zan yi in faranta maka rai, in jawo hankalinka ka samu ka ji daɗi ka samu natsuwa kai da iyalinka, shi zai yi. Kuma tunda dai har hakan ka zaɓa, ina ga sai dole in haƙura. Amma ka yi haƙuri idan hakan ya ɓata maka rai.
Ƙanina, wallahi tallahi ban yi fushi ba. To amma na ɗauka maka alƙawarin tun da ka baro birni ka zo nan ƙauye ba zan bari ka koma da bakin ciki ba. Idan ga baki ɗaya ni da Laraba ba mu tashi mun je gidanka mun zauna ba, to a yau na yi maka izinin ka ɗauki Laure ka tafi da ita ka zauna gidanka.
Allahu akbar. Kai, na gode yaya. Na gode ƙwarai da gaske.
Ke mai gidan naki ya zo ma ko da ke na katako zan ce ba na ƙarfe ba. Ko ruwa ba ki ba shi ba.
To, kin ji? Wai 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 kai abu yayi daɗi.
Akwai abin da zan canza mota kai ne? Allah ya iko yi.
Wace wancan karin ba da wannan na zo ba ko?
Ya da wannan ka zo fa.
Wai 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 wai. Wancan karin ai da ita ɗaya ne.
To Laure, kin ga dai zaki tafi birnin nan ko ba haka ba? Kar ki je ki kwanta ki riƙa bacci, ki bar ta da aiki. Kin ga dai tarbiyyar da muka dora ki a cikin gidan nan ko ba haka ba? Kin iya girkin ki, kin iya shara, kin iya wanke wanke. To kada ki je ki kunna miki talabijin, ki baza ido kina kallon talabijin, ba za ki yi mata komai ba a cikin gidan nan, ban yarda da wannan ba. Kin ji ko?
To inna, insha Allahu zan yi.
To shi kenan.
Allah da ba zan baki kunya ba.
To Allah ya sa.
Yawwa. Allah ya sutura.
Amin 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 amin.
Allah ƙara arziki. Allah ƙara arziki. Lalle ka sha kallo da kato yara yara akan hanya.
Eh, wallahi.
Allah zai. Ke Laure, ki tawo ina jiran ki kin zo kin.
To Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Ina ga
Alhaji.
sai ka ga wurin.
To.
To Allah ya kiyaye.
To ya Allah ya tsare.
Allah ya kiyaye.
Allah ya tsare.
Allah ya tsare. Laure? To Allah ya kiyaye Laure. To Allah ya kiyaye. Allah sarki. Laure, Laure, Allah ya kiyaye Laure, Allah ya kiyaye.
Ke Laraba!
Na'am?
Ke zo ki koma gidan Allah.
To malam Allah sarki Laure ce za ta tafi birni malam daɗi ni ya isha.
Ki koma shiga shiga ce.
Wayyo. Allah sarki Laure. To malam.
Alaikum salam. A'a, Alhaji barka da zuwa. Kai san da zuwa. Shi ne ko kamun waya ga kanan zuwa.
Wallahi ko dan ma shigo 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 shigo. Dan ma wannan kin ganta nan ta kadara ta tsaya bata mana lokaci. Ai da tuni mun dawo.
Alhaji, dama da kace in ka je za ka yi gayya 'yan ƙauye ka tattaro su ka kawo sunan gidan shine ka taho da su?
Ban gane irin wannan abin. Yanzu shi kenan ba ni da dama in ɗauko ƴar ɗan uwana?
Haba Alhaji, me yasa zaka dinga min irin haka da Allah?
A'a. To da a ce dukkan su ne na kwaso su mana.
Amma kuma saboda Allah ni da gidana ba za a gaya min ba za a kawo wani kawai sai dai in ga mutum zangangan a cikin gidana, haka ake yi?
Gidanki?
Allah da iko a gaya min ko hakina ne tunda gidana ne, gidan mijina ne.
Kuma ni na sa irin wannan abun sai ki riƙa tutiyar abin da kin san ƙarya ne.
Kenan mutum baya da yanci a gidan aurensa, to ina zai je ya yanci?
Gadon wannan. Wancan makullin da abu ɗakin wannan ina kullun
Ban sani ba. Ban sani ba. Kuma za a yi abu ba za a yi shawara da mutum ya ba da izini ba, kawai sai dai a ɗebo ma mutane a cika ma gida. Haka ake yi? Shi kenan ni ba da iko da gidana. Kawai sai ɗebo wannan kuɗaɗɗiyar yarinyar ya kawo? Za a zo a sa ido a gani nake ciki kenan ko?
Malam. Ni wallahi na zaci ma ni ka fita. Ashe ba.
Wallahi ban fita ba. Idan saurarawa ne in ga ranar nan ta ɗan kare. Da gari sanyi sai in fito in san in zauna ana wannan ana.
Gaskiya kam. Malam ka ji Laura shiru. Ko kuma dai Hajiya Maryam ta canja zani ne malam.
Ai Alhaji Balarabe ba zai taɓa zuba ma Hajiya Maryam idanu ta wahalar da Laura. Banda isa ita kin ga mace ce wata mazauniyar gida. Duk abin da za a yi a gabansa za a yi.
Haka ne.
Don haka ba zai zuba idanu. Ni ma ai duk rashin mutuncin da take yi ai ba a gaban idanunsa take yi. Kuma duk abin nan da ake nan zo gaya miki in ce Hajiya Maryam ta yi mun ɗaya bai sani ba. Kuma ni ban taɓa gaya masa ba. Kuma kin ga dama bai kamata in gaya masa ba.
A'a to daman yaushe malam. Yaushe.
To kuma ta iya yiwuwa Ubangiji ne lamarinsa ya canja ta.
To Ubangiji Allah ya canja ta.
To ya canja tun kuma kin ga mu haka muka fi so. Domin ɗan uwanmu zai zauna lafiya. Yadda yake so mu yi zumunci da shi, kin ga zumuncin mu zai ɗore.
To Ubangiji Allah ya canja ta. Allah ya sa ta canja halinta.
Amin.
Kai. Ai Hajiya Maryam ba ta da kirki ne wallahi malam. Allah ya rufa asiri.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.